Wata jam'iyya tana son ta kawo mana tallan kanta, to wajibi ne kasance sai ta kawo daga cikin abubuwan da za ta yi wa al'ummar Najeriya, ta kawo cewa za ta dawo da tallafin mai. In ba haka ba, kada mu saurari kowa da zai zo ya mana wani zaƙin baki alhali bai kawo wannan maganar ba, saboda ba wani abun da wani mataki da zaka ɗauka a Najeriya yau wanda zai fidda mu daga cikin wannan hali sai dawo da tallafin mai. Saboda tallafin mai ɗin nan shine yake shafan kowa da kowa. Duk abin da zaka yi na wani tallafi, kila ma ba zai shafi kashi, bai fi kashi 10% na mutan Najeriya ba. In kayan abinci zaka raba, ba zai fi kashi 100 ba, kashi 10% ba. In ma kuɗi zaka raba, kamar da suke bayarwa tallafin wai a yi application a samu tallafi a bankin nan, mutane nawa suke samu? Amma yau idan an dawo da tallafin mai ɗin nan, to duk ɗan Najeriya sai ya samu, sai ya tasirantu a kansa, kan rayuwarsa. Duk ɗan Najeriya, ko wanda aka haife shi yau, sai ya tasiri a kansa. Saboda kila za a je a nemi magani, kuma maganin zai sauko farashinsa. Kila za a kai shi asibiti, farashin kai shi ɗin zai sauko. Kayayyakin da za a ɗauka daga nan garin zuwa nan garin, daga kudu zuwa arewa, arewa zuwa kudu, da kayayyakin da za su duka zai shafa, saboda dukkan su kayayyaki ne. Duk wani kaya da ka sani zirga-zirga yake yi, ba zama waje ɗaya yake ba. A ɗauko daga can a kawo nan, a ɗauka daga nan a kai can, kuma ya shafi safara. To safara kuma daman ta dogara ne kan abubuwan hawa waɗanda suke amfani da mai. Saboda haka da zarar an dawo da tallafin mai, zai wannan tasirinsa zai shafi kowa da kowa, kowa sai ya shafe shi, ba wani tokaci a ciki. Amma duk wani tallafin da zai wani ɗan siyasa zai ce zai kawo maka, a zan rage maka kuɗin kaza, zan baka tallafin kuɗi kaza, zan baka bashin kuɗi kaza, duk wannan ba zai warware matsalar. Saboda haka mu sa wannan ya zama a matsayin sharuɗanmu na karɓar ɗan takara ko jam'iyya, cewa sai an yi alkawarin za a dawo tallafin mai, kuma sai an zauna an yi shi a rubuce bisa tabbaci cewa za a dawo da haka. In mutum ko bai dawo da shi ba, mun san matakin da za mu ɗauka nan gaba a kansa ko kuma a kan wani. Mun fahimta ko? To wannan taƙaice su ne da muke shimfiɗa kowane lokaci idan muka zo yin huɗuba. To bari mu je ga huɗubar mu. A satin da ya gabaci wannan mun yi magana akan wannan kalma ta la ilaha illallah, ma'anarta da kuma matsayinta a addinin musulunci, da kuma cewa mutane da yawa ba su fahimce ta ba, amma suna faɗanta. Faɗa kan kowa yana faɗa. Za ga mutum wani lokaci ko faɗuwa zai ce la ilaha illallah, ko ya ga wani abin mamaki zai ce la ilaha illallah, in ya zo sallah zai ce la ilaha illallah, kiran sallah la ilaha illallah. Ana ta faɗa. To amma mutane da yawa suna faɗanta ne ba su san ma'anarta ba, kuma ba su aiki da ita. Don saboda in ka ce la ilaha illallah, dole in baka yi aiki da ita ba, baka fahimce ta ba, baka aiki da ita ba, to ba ta maka amfani ranar lahira. Ba ta maka amfani ba. Domin me? Wannan kalma ita ce tushen musulunci. Ita kalmar la ilaha illallah ita ce tushen musulunci. To mun yi wannan bayanin duka dai cikin satin da ya gabaci wannan. Wani ɓangare na biyu da za mu yi bayani a kai na wannan kalma ta shahada, domin kalmar ita ce cikakke ta, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, ba wani wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya bisa cancanta sai Allah mahalicci maɗaukakin sarki. Wannan shine ma'anan kalmar la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah fa, Muhammadu Rasulullah ita ma tana da abubuwa guda biyar waɗanda in mutum bai san su ba, bai fahimce su ba, kuma bai aiki da su ba, to ba ta tabbata ba, yana faɗanta ne kawai a baki. Waɗanne ne abubuwa guda biyar ɗin? Na farko shine ka yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzo ne, ɗan aikan Allah ne. Manzon Allah ne, ɗan aikan Allah ne. Shi ba ɗan Allah ba ne, shi ba mala'ika ba ne, shi ba aljani ba ne, ɗan adam ne kuma manzo ne ɗan aikan Allah wanda ya zo da saƙon musulunci zuwa ga bani Adama da aljanu. An gane ko? Mataki na farko kenan, abin da za ka yi imani da shi kenan na farko, Imani cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, ɗan aikan Allah ne, ba matsafi ba ne, ba mahaukaci ba ne kamar yadda waɗansu suke kiransa a dacan. An gane ko? Ba sahiri ba ne, a shi annabi ne kuma manzo ne ya zo da aikan Allah zuwa gare mu. Aikan Allah kuma shine mai musulunci. An ji na farko ko? Na biyu, ka gaskata abin da ya zo da shi, tasdiquhu fi ma akhbar. Duk abin da manzo Allah ya ba da labari, to wajibi ne ka gaskata. Manzo Allah ya ba da labarin abubuwa da yawa na gaibu, waɗansu sun faru a baya, waɗansu ba su faru ba sai nan gaba su faru. Me misalin waɗanda suka faru a baya? Kamar tarihin annabawa, tarihin annabawa da suka shuɗe, da waɗansu al'ummomi da suka shuɗe na bayan Allah, da kuma waɗansu waɗanda suke gaba da Allah, duk tarihinsu manzo Allah ya bayar. To wajibi ne ka gaskata abin da ya ba da labari waɗanda suka faru a baya. In baka yi imani cewa ka yadda da abin da ya zo shi cewa gaskiya ba ne, to wannan kalma ba ta maka amfani ba. Sai ka yadda cewa duk abin da manzo Allah ya ba da labari da suka wuce haka ne, kuma haka wanda za su zo nan gaba, kamar tashin kiyama. Manzo Allah ya ba da labarin tashin kiyama tana zuwa, kamar aljanna, kamar wuta, duk ba mu gani ba, manzo Allah ya ba labarin su. Mala'iku ba mu gan su ba, manzo Allah ya ba labarin su. An fahimta ko? Haka ruwan alhaut da musulmi za su sha ran tashin kiyama, manzo Allah ya ba labarin, gashi kuma ba su zo ba. To wajibi ne a matsayinka na musulmi, in kai kana son wannan kalmar ta maka amfani, ka yi imani, ka yadda cewa abin da manzon Allah ya faɗa game da wannan abubuwa gaskiya ne, za su faru, za su zo. Duk abubuwan da ya faɗa, kamar abubuwan da suke faruwa na zuwan mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran mutum da shi da mataimakansa, da abin da zai faru tambayan Munkar da Nakir a cikin kabari, an gane ko? Da irin abin da ke faru zai faru ga mumini da yake idan yana cikin kabari, yadda Allah zai buɗaɗa masa kabarinsa, a yi masa ƙofa har ta je cikin aljanna, yana jin iskanta, yana jin ƙanshinta, har yana Allah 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 tashin kiyama ta yi, domin ya samu ya je ainihin ya san abin da yake, ya san daɗin da yake ji a nan bai kai rabin rabin abin da zai samu a gaba. Shi yasa ke ta fatan Allah ya sa, Allah yana ta roƙon Allah ya gaggauta tashin kiyama. Saɓanin kuma shi kafiri da yake cikin kabari, shi kuma za a buɗe masa ƙofa har zuwa wutan jahannama, tiririnta da warinta da zafinta duk zai sa su riƙa zuwa ta wannan rami, za su riƙa zuwa ta wannan rami. Sai shi kuma zai riƙa fatan cewa kada a yi tashin kiyama da wuri, saboda me? Ya san an yi tashin kiyama da wuri, azabar da zai samu ya fi wanda yake sha yanzu. To dole ne mu a matsayinka na musulmi ka yadda da cewa haka ɗin zai faru, saboda waye ya faɗa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzo Allah ya faɗa gaskiya ne, dole ne mu gaskata abin da manzo Allah ya faɗa. Abinda manzo Allah ya faɗa game da mutane, abin da zai faru ga mutane. Yanzu misali, ya ba da labari game da baffansa Abu Talib. Me manzo Allah ya faɗa game da baffansa Abu Talib? Ai in kun tuna, a satin da ya wuce mun yi bayanin cewa lokacin da baffansa Abu Talib ya zo rasuwa, da ajalinsa ya zo, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi ya zo ya same shi yana kwance a gadonsa na ajali. Ya samu Abu Jahal da wani suna zaune a wurin. Manzo Allah ya zo yana ce masa, ya kai amina, ya kai baffana, ka faɗi wata kalma ɗaya wadda ran lahira zan maka shaida, ko kuma zan nemi cetonka da ita. Ita ce kalmar mai la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Su kuma su Abu Jahal suna ce masa, a yanzu za ka yarda ka bar addinin da iyayenka suke yi? Za ka yarda ka bari? To ƙarshen ta me ya faru? Bai musulunta ba. Haka ya mutu, ya ce sa'amutu ala millati aba'i, zan mutu akan addinin Iyayena. To amma akwai hadisi da manzo Allah yake cewa wanda zai fi samun sauƙin azaba ran lahira wane ne? A cikin 'yan wuta. Abu Talib zai fi sauƙin samun azaba ran lahira. Saboda me? Saboda kirkin da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. Amma ba zai hana shiga wuta ba. Don saboda ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake da kalmar la ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Duk wanda bai daidaita ba, wuta zai tafi. Sai dai kamar yadda kuka sani, yadda aljanna akwai daraja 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 da falala falala, to haka ma wuta ma akwai wanda suka fi ko wasu shan azaba. Sai dai su ba su sani ba tsakanin su, amma akwai wanda ya fi wani shan azaba. Munafukai sun fi kowa shan azaba. Innal munafiqina fi darakil asfal minan nar. To shi Abu Talib babba manzon sallallahu alaihi wasallam shine mafi saukin azaba ran lahira, amma azaba sama ita ce za a masa takalma ne na wutan jahannama. Takalma fa na wutan jahannama, amma saboda tsananin zafinta da raɗaɗinta kwakwalwarsa tana tafasa. Muna zuwa hadisi ingantacce na manzon sallallahu alaihi wasallam. To wajibinka ne a matsayinka na musulmi ka yadda da haka. Kun san waɗansu ba su yadda da wannan ba ma. Waɗansu ma sun kira Abu Talib su ce ba su ke radiyallahu anhu, suna cewa yana aljanna. Alhali ba su da wani hadisi ko ɗaya kai, ba su da wani hadisi ko ɗaya kai. Abin da ya tabbata shine babba manzana sallallahu alaihi wasallam bai mutu a matsayin sa na musulmi ba, kuma duk wanda ya mutu a matsayin sa na kafiri wuta zai je, wannan ba ja. Duk wanda ya musanta haka to shi ba musulmi ba ne. Duk wanda ya jayayya da cewa ga wani hadisi da manzana ya tabbatar, ya faɗi wani labari na lahira, sannan kai kana ganin bai dace ba, ko kana ganin ba daidai ba ne, ko kana ganin bai kamata ba, to ka fita daga musulunci. Domin yadda da abin da manzon Allah ya faɗa wajibi ne, sharaɗi ne na zaman ka musulmi. Kamar yanzu hadisin da yake magana kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma akwai wadansu mutanen da suke kiran kansu kamar su Ahlus sunna ne, su ce wai su Ahlus sunna. Amma ya za a ce Ahlus sunna ba ka yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya zo a cikin Muslim? Domin duk hadisan da suka zo, duk wanda ya musanta hadisi guda ɗaya tak da ya zo a cikin Buhari da Muslim, to ya zama kafiri. Me yasa? Saboda hadisan da suke cikin Buhari da Muslim an yi ijma'i kan cewa dukkan su ingantattu ne. An yi ijma'i, babu wani tokaci a ciki. To duk abin da aka yi ijma'i akai kuwa kai zo kai ka musanta, balantana ma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, baka cikin musulmai, baka sallama ba, baka gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma hadisin da ya zo, malaman hadisi, idan hadisi ya zo, sahabbai ba su yi sharhi a kai ba, ba su ƙara wani abu sun ce ga abin da ake nufi ba, kai baka da ikon ka zo ka ce ga kai ga abin da ke nufi, ga fahimtar ka. A'a, dole ka karɓi hadisi yadda yake, kuma ana fassara hadisi ne bisa zahirinsa. Sai idan wani bayani ya zo daga sahabbai wanda ya nuna ba haka ba ne, amma kai ka ɗauka cewa kai kana gani ai bai kamata kaza ba, ai ya kamata, kai za ka faɗa wa Allah abin da zai yi. Allah fa'alu lima yurid. Ba ruwan Allah da tunaninka ko wani ya kamatan ka. Allah shi halicci kowa da kowa, kuma zai yi abin da ya ga dama da kowa. Ba shi ne ma Allah yake faɗa cikin wanda yana cewa Allah ya ga dama zai halaka Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa da ba duk wanda yake duniya gaba ɗaya ba. Ko kai faɗa ba? Saboda ka Allah fa'alun lima yurid. Ba a tinkarar Allah ce masa me yasa, ko kuma ka ce me yasa yi kaza, ko bai kamata yi kaza ba, ai wani mutumin kirki ne, ai wani bai kamata a masa kaza ba. Kai waye zaka faɗi haka? Baka da wani iko, baka da wani iko. Saboda haka abin da manzo Allah ya faɗa, duk wanda ya musanta ɗaya daga ciki, ko da hadisi ɗaya ne tak daga cikin dubban hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai jayayya da shi ko ka gaskatawa, to daidai yake da ka ta manzo Allah gabaki ɗaya. Duk wanda ya karyata manzo Allah kuma mai matsayinsa kafiri ne. Muna fahimtar wannan sarai da gaske. A sannan kuma abu na gaba, wannan na biyu kenan. Na farko mai yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan aikan Allah ne, manzon Allah ne. Na biyu shine mai gaskata duk abin da ya faɗa na lamarin gaibu wanda ya wuce da wanda zai zo nan gaba. An gane ko? Na uku shine mai nuti'uhu fi ma amara. Dole ne mu yi Da'a ga manzon Allah cikin duk abin da ya umarni. Dama shi Allah ana masa ibada ne. Na abudullah, ana kaɗaita Allah da bauta, amma manzon Allah kuma ana kaɗaita shi da karɓan saƙo. Ba wani wanda zai kawo maka saƙo daga wajen Allah na addini ko na ibada ka karɓa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani waliyi ko wani sahabi ko wani shehi da zai zo ya ce maka kai kaza za ka samu lada, kai kaza za kana da falala, babu shi. Wanda kawai aka ɗora mishi wannan nauyin kuma yake da wannan falalar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Kamar da za a kaɗaita Allah da bauta, haka dole a kaɗaita Allah da da'a, a kaɗaita manzon Allah da da'a. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Manzon Allah sallallahu alaihi Allah na cewa idan manzon Allah ce musu in suna son Allah to su bi ni, su bi shi manzon Allah, ki masa da'a. Saboda manzon Allah shi kadai ake wa da'a, ba wa kowa da'a a duniya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Duk wanda kaga ya masa da'a to sai dai in ya faɗi abin da manzon Allah ya faɗa. To an ya kaɗi ma ba wai shi aka yi da'a ba, an yi wa manzon Allah ne, shi kawai ya zama murshid ne, shi mai shiryarwa ne kawai, mai bayani ne kawai. Jama'a ba fahimtar wannan? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a masa da'a cikin duk abin da ya kawo, ba zaɓi. Duk abin da manzon Allah ya ce kayi, kayi shi gwargwadon iyawanka, gwargwadon ikonka. Atibullah mastata'atu. An gane ko? Zaka yi shi, zaka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon ikon. Babu wani wanda zai kawo maka wani abu ka bi shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na uku wanda wajibi ne in kai a matsayinka na musulmi. Abu na uku ne ko na huɗu? Eh, na uku ne na jin ko. Na farko shine mu imani cewa shi manzo Allah ne. Na biyu mu gaskata duk abin da ya zo da shi. Na uku shine me masa biyayya cikin duk abin da ya zo da shi. Da'a ba a yi kowa da'a sai wa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Sai na huɗu, wa natruk ma naha anhu wa zajar. Dole duk abin da manzo Allah ya hana mu hannu, abin da manzo Allah ya hana mu hannu, kamar da abin da duk ya ce mu yi mu yi, haka in ya hana mu hannu. Amma ba zai yiwu a ce manzo Allah ya hana kaza ka zo kana yi kuma ka ce kai musulmi ba ne ko kai Ahlus sunna ba ne, ba zai yiwu ba. Saboda ba ka zama musulmi ba sai ka yi manzo Allah da'a, ba za ka zama Ahlus sunna ba sai ka yi manzo Allah da'a cikin abin da ya yi umarni da abin da ya hane. A lokacin da mutum ya zama cikakken musulmi mai da'a ga Allah da manzansa. Amma idan mutum ya zamanto cewa ga Allah, manzo Allah zai ce bar kaza, yake bari. Yanzu kamar yan bid'a, abubuwa da yawa da manzo Allah ya ce su bari ba sa bari. Kada kade manzo Allah ya hana, amma ba sa barin kada kade. Cakuɗin maza da mata manzo Allah ya hana, ba sa bari, ba sa bari. An gane ko? Saboda haka kin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da guda ɗaya ne ka ƙi bin sa saboda taurin kai ko girman kai, to kai ba girga ka cikin musulmai. Sai dai kawai in ka bari saboda sakacinka, wannan kuma wani abu ne daban. Don akwai bambanci tsakanin sakaci da kuma ka ƙi abu. Don ka ƙi bi gangan, ka ne baka yarda da abun ba kenan, baka yarda da abu kuma shikenan, duk abun da in baka yarda da wani abun da manzon Allah ya zo da shi ba shikenan, ka fita daga cikin musulunci. Muna fahimta wannan? Shine na huɗu kenan. Na biyar na ƙarshe shine wa na abudallaha bima shara. Kada mu bauta wa Allah da komai sai abin da manzon Allah ya shar'anta. In za ka yi sallah, ka yi irin wanda manzon Allah ya zo da ita. Kada ka yi wata sallah wanda manzon Allah bai zo da ita ba. Sallolin da manzon Allah ya zo da su an san su, na farillai da nafiloli duk an san su. Haka in za ka yi zikiri, ka yi irin zikirin da manzon Allah ya zo da shi da kuma yadda ya koyar a yi. Domin ibada tana da abubuwa guda uku ko huɗu waɗanda dole ne su dace da abin da manzon Allah yake kai. Na farko, za ka samu cewa kowace ibada tana da lokacin yi. Lokacin yin ibada nan dole ya zama to manzon Allah ne ya sanya lokacin, ba kai ba.
Sannan ibada ta zama tana da adadi nawa ne za a yi. Kamar lokacin yi, misali yanzu kamar azumi. Azumi ana yin shekara-shekara. A wani wata ake yi? Watan Ramadana. Ba za ka zo ka ce kai shi kenan za ka yi azuminka a cikin watan Almuharram ko watan Rajab ko watan Zulkaida ba. In kai haka ba ka yi bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo azumi, da ya zo da azumi, ya faɗi watan da za a riƙa yi. Shine batun lokaci kenan. To haka adadi, adadi ma dole ne ka yi adadin da manzon Allah ya faɗa, ya zayyana. Misali, azumin watan Ramadana ana yin kwana nawa ne? Kwana ko 29 ko 30. Sallar azhar raka nawa ake yi? Hudu. Sallar juma'a na raka nawa ake yi? Biyu. Sallar magariba raka nawa ake yi? Uku. To waɗannan adadi da manzo Allah ya faɗa, to wajibi ne in za ka yi waɗannan salloli ka yi su yadda manzo Allah ya zo da su. Shine abin da ake nufi, kada ka bauta Allah sai da abin da manzo Allah ya shar'anta. Ka yi a lokacin da ya ce ka yi. Sallar azhar ana yin ta yaushe? Idan rana ta gushe daga tsakiyar sama, ko? Sallar asar fa idan inuwarka ta zo daidai da kai. Sallar magariba fa idan rana ta faɗi. Sallar isha fa idan shafaqi ya ɓace. Sallar asuba fa in alfijir ya keto. An gane ko? Waɗannan lokacai ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zayyana su a shari'ance. Saboda haka idan ka yi su ba a lokacin su ba, ba tare da wata larura ba, to ba za ka karɓa ba. Kamar yadda inda za ka yi azumin wata, aka yi azumi wata ɗaya amma ba cikin watan Ramadana ba, a matsayin kayan watan azumin da aka farlanta, to ba za ka karɓa ba. Haka ma sallah. An gane ko? To haka yana da adadi. Haka nan akwai ibadodin da suke da wurin yi, in ba a wurin ka yi su ba, ba za ka karɓa ba. Misali, ba yanzu muna cikin lokaci na zuwa na aikin hajji ba? Ana dawafi a aikin hajji ko ba dawafi? Dawafi ba inda za ka je ka yi dawafi a duniyar na karɓa sai Kaba. Komin girman masallacin da kake ganin girmansa, ko wani waje mai alfarma kake ganin alfarmarsa, in ka je kai dawafi ba za ka karɓa ba, sai dai a Kaba. Haka Arafa, hawan Arafa, in ba ka je dutsen Arafa ka hau ba, kawai wani dutse ka je ka hau a banza ne, ba za ka karɓi wannan ibadar ba. Da sunan ka hawan Arafa ba za ka karɓa ba. An gane ko? Ga su Safa da Marwa duka ba a yi sai a me? Sai a harami, a Kaba. Su jifa, ba za ka je ka samu waje ka ta jifa ka ce ka yi jamra ba, dole sai me? Sai inda. Saboda haka waɗansu ibadodin suna da wurin yi, in kai ba a wurin ba, ba za ka karɓa ba. Waɗannan wuraren kuma waye ya zayyana su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta ko? Haka nan akwai waɗansu ibadodi kuma waɗanda suke sake. Sake me ma'anar sake? Wanda ba a ƙayyade yawan da za ka yi su, musamman nafiloli. Yanzu kamar nafiloli, in ka ga dama, alal misali da safe bayan rana ta fito, za ka yi ta nafila, ta yi ta nafilan ka ba iyaka, in ga dama har azhar, kai har ma la'asar. Bayan ka sallah azhar ka ci gaba da nafilolinka, ba wanda zai abin nan, ba wani kaidi, ba wanda zai ce maka kar ka yi kaza, iyakacin sa kenan. An gane ko? Haka zikirori, akwai kamar su waɗansu zikirori wanda suke mutlaq, ba ƙayyade su ba, wanda manzo Allah bai ƙayyade ba, to su aka yi su sake. Waɗanda kuma manzo Allah ya ƙayyade din sai ka yi su a ƙayyade. Alal misali yanzu zikirorin da ake yin bayan salloli na farilla, subhanallah, subhanallah sau 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ko sannan a cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wayannan manzo Allah ya kayyade, in dai bayan sallan farilla zaka yi, to iyakacin su kenan da manzo Allah ya kayyade maka. In kai fiye da haka, ka zarce, ka yi tazarce, ka yi a taqaddum ala rasul. Allah ya hana, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna Allahi wa rasuli wattaqullah. An gane ko? Saboda haka sai wayannan sai ka yi su gurgudun yadda manzon Allah ya kayyade su. Inda kuma manzon Allah bai kayyade ba, sai ka yi su sake. An gane ko? Haka nafiloli, inda manzon Allah bai kayyade ba, sai ka yi su sake. Amma inda manzon Allah ya hana kuma sai ka hannu. Misali, alal misali, ana cewa ba a yin nafila bayan me? Bayan la'asar.
To in dai ba wadda take da dalili ba, to ba a yin wata nafila daga la'asar, daga lokacin sallar asar ta yi, in an yi sallar asar shikenan, ba wata nafila sai bayan magariba. An gane ko? To amma akwai togaciya irin su a sallolin kaman tahiyatul masjid. In ka shiga masallaci, in dai zaka zauna, to zaka yi tahiyatul masjid. In fa zaka zauna, ba wai dole, ba wai in ka shiga zaka wuce ba. In zaka shiga masallaci zaka wuce ne kuma ba ka zauna ba, wannan ba dole sai ka yi tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ana yin ta ne idan har zaka zauna a masallacin, ko zaka yi sallah, zaka jira sallan farilla, ko kuma zaka zauna ka yi karatun Qur'ani. In dai zaka zauna, to zaka yi tahiyatul masjid. To irin waɗannan masu asbab, wato nafilolin da suke da sababi, su wannan za ka yi su ko da lokacin da aka hana. Amma waɗanda ba su da sababi ba ka yi su ba. Muna fahimta ko? Haka shi sannan kuma akwai sifa. Duk ibada tana da sifa. Yanzu sallah tana da ruku'u, akwai da ake yin ruku'u. Tana da tsayuwa, akwai da ake yin tsayuwan. Ina ne fuskar ka za ta fuskanta? Ina ne yatsunka za su fuskanta? Ina ne za ka ɗora hannayenka? Yau ne ina ne goshin idonka zai kalla? Duk wannan sifa ce ta ibada ta sallah. To dole ne ka yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta ya zo da shi. In za ka yi sallah, ka fuskanci alƙibla gaba ɗayanka, da fuskarka da ƙafafuwanka, yatsun ƙafa duk su me su fuskanci alƙibla. Gaba ɗayanka ka fuskanci alƙibla, idonka ba ya kalli inda za ka yi sujada. Duk wannan sifa ce da manzo Allah ya koya mana na sallah. An gane ko? Yatsunka su kalli alƙibla, goshinka gaba ki ɗaya jikinka ya kalli alƙibla, idonka ya kalli inda za ka yi sujada. In kai sujada, in kai zo, in kai ruku'u, bayan ka zama flat. Kada ka yi ruku'u da doro doro. Ana son ka yi ruku'u ta yadda za ka bankarar da bayan ka, ta yadda ko da an sa wani abu a kai ma ba zai faɗi ba, ko ƙwarya ka sa kai ba ta faɗi ba. To duk wannan sifa ce na ibada wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, wanda ake son musulmai su yi koyi da shi wajen wannan. An gane ko? Saboda koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abun da ya shar'anta wajibi ne ya zamanto mutum yana yi a matsayinsa na musulmi mai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta ko? A sa'an nan yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya yi imani da shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da musamman wannan kalmar shahada da muke magana na ƙarshe, shine cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ba Allah ba ne, kuma ba wani aiki na Allah da yake yi shi. Shi an aika ne. Muna fahimta? Shi ba Allah ba ne, shi ba dan Allah ba ne, kuma shi bai da wani ikon yin abubuwan da Allah yake ikon yi, bai da su. Baya amfanarwa, baya cutarwa, baya kashewa, baya rayawa. Don haka me yasa ba a roƙonsa? Ba a roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce manzo Allah ka bani kaza ko kai min kaza, ba a yin haka. Manzon Allah shi yasa manzo Allah ya hana ma a riƙa yabon shi, a wuce iyaka da yabon shi. Hadisin da ya zo yana cewa sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatruni kama ataratil nasara ibn maryam, kada ku yabe ni ku wuce iyaka da wajen yabona kamar yadda Kirista suka wuce iyaka wajen yabon Annabi Isa alaihi salam. Suka wuce iyaka, wani iyaka suka wuce? Maimakon su tsaye da shi kan cewa shi bawan Allah ne, manzan Allah ne, sai suka ce ba ai shi dan Allah ne. Wasu ma suka ce ai shi ma Allah ne. To kaga sun wuce iyaka. Ya zama suna roƙonsa dan za su faɗi su ce Jesus. Za su roƙa su ce za su roƙi Jesus, Jesus kai mana kaza. Haka ne sai suka bar roƙon Allah, suka bar komawa ga Allah, suka bar kiran Allah, suna kiran Annabi Isa. To manzo Allah ya ce kar ku yi min haka. Yace inna ma ana abdun, ya ce ni bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzan Allah. Iyaka kenan. Yace ta amma yanzu yan bida ba su suke suna ta wuce iyaka da yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce baban Fadima, baban Fadima ka yi min kaza, baban Fadima ka taimake ni. Wai manzo Allah suke nema, alhali ma Allah ne mai Allah ya ce idza sa'alta fas'alillah. Manzo Allah ne ma ya ce idan zaka tambaya, ce ka tambaya Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi agaji ka nemi agaji a wajen Allah. Haka yake faɗa sahabban sa suna tare da shi amma ba sa roƙon shi. Amma sai ga su wasu nan bayan shekarar shekaru suna roƙon manzo Allah bayan ma ya mutu, bayan ya rasu. Saboda haka abin da yasa kuma suke, saboda sun wuce iyaka wajen yabon manzon Allah da ɗaukaka shi fiye da yadda Allah ya kai shi. Don saboda kowane halitta, duk kowane mahaluki da ka sani akwai iyakacin da Allah iyakance masa, akwai inda Allah ya iyakance masa na daraja ko na falala ko na ɗaukaka. Kowa akwai iyakacinsa. Annabawa akwai nasu, mala'iku akwai nasu, sauran mutane ma kowa da nashi. Saboda haka ba daidai ba ne ka wuce iyaka, al-ghulu fi salihin. Kuma shi guluwi shine daman ainihin tushe da umul aba'isin yin shirka. In aka wuce iyaka wajen yabon mutum ko wajen ɗaukaka mutum ko wajen ɗaukaka wani, za ka samu cewa to sai an kai ga bauta masa, an bar Allah. Kamar da ya faru ga su Kiristoci, a garin ɗaukaka Annabi Isa ne suka je suka kai shi matsayin Allah, suka bar Allah suka na bauta Annabi Isa. Haka mutanen Annabi Nuhu, su ma abin da ya sa aka aiko Annabi Nuhu saboda me? Sun ɗaukaka waliyansu suka kai su matsayin Allah, suna bauta musu, suna kai bukatunsu wajensu maimakon kaiwa wajen Allah. Haka Uzairu, mutanen Annabi Musa, shi ma suka je suna bauta masa, suka kai shi matsayin da bai kai ba, matsayin Allah. To manzo Allah ya hana, ya hana kada ka ɗaukaka shi ka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba. Shine ce ga abin da ma za ka faɗa, yake qulu Abdullahi wa rasulu, ku ce a ce bawan Allah, manzan Allah. Ba wani ɗaukaka da ta tafi haka ai. Ko ɗaukakar ta tafi ka zamanto bawan Allah, akwai ɗaukakar ta tafi haka? Babu wata ɗaukakar ta tafi haka. Saboda girman wannan abu ma za ga mutane suna cewa idan mutumin kirki za ce ai bawan Allah ne. Sau in yana da kirki sai ga wani ba wata sifar da za a yi masa a ga an girmama shi kamar a ce masa ai bawan Allah ne. Da ka ce mutum bawan Allah ne sai ga mutane sun ce a to mutumin kirki. Saboda haka Abdullahi shine mafi girma, mafi ƙololuwan daraja da mutum zai kai ga malicinsa. Domin kowa mai kullu atir Rahman abda ko wa kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman abda. Kowa zai tsaya matsayin bawa ne a wajen Allah, kowa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyar ko shida wajibi ne suna lankai da wannan kalma ta Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na farko manzo ne, na biyu ka gaskata shi duk cikin abin da ya ba labari, na uku kai masa biyayya cikin abin da ya yi umarni a yi biyayya da'a, na huɗu kai ka bar duk abin da ya hana ka, na biyar kada ka bauta Allah da wani irin nau'i na ibada sai wanda manzo Allah ya zo da shi. Ba ruwanka da wazifa, ba ruwanka da maulidi, ba ruwanka da wadannan abubuwa, saboda manzo Allah bai zo da su ba. Sai da abin da manzo Allah ya zo da su za ka yi masa ibada. An gane ko? Sa'annan kuma kada ka ɗauki manzo Allah kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba. To idan kai wannan ka ba wannan kalma haƙƙinta, ka santa, ka fahimce ta, kuma ka aiki da ita. Amma idan ka saba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka faɗa, to shikenan kalmar ba ta maka amfani ba lahira, ba ta maka amfani ba. Domin me? Baka cika ka'idan zama musulmi ba. Don kamun ka zama musulmi sai ka'ida da waɗannan abubuwa gaba ki ɗaya. Muna fahimta ko? To ina jin insha Allah za mu reaction bayanin za mu kenan game da wannan kalma ta ƙarshe ta biyu kenan, ɓangare na biyu na wannan kalma ta kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana ko wani mai neman ƙarin bayani ko mai ɗan abun nan? Na malam sunna. Ya alaikum salam.
Bayanin da kai na tsokaci na musamman game da siyasa.
Game da siyasa, eh.
Abin da za mu yi shi ne,
Abin da za mu yi shine,
Yawwa. Na farko, ba wai mu ce sai lokacin da za su so mu yi zama da su ba.
na farko, maimakon mu ce sai lokacin da za su zo mu yi zama da su, abin da ya fi shine tun yanzu
Abin da ya fi shi ne tun a yanzu gwamnatin da kuke so a tafi da ita,
duk gwamnatin da take so a tafi da ita
dawo da tallafin man a yanzu.
ta dawo da tallafin mai a yanzu kafin
Yawwa, duk wani gwamna ko da zai nemi gwamna, yawwa, to shi ma a karan kansa me ya taɓuka don a dawo da
duk wani gwamna da zai nemi gwamna da tallafin mai tun yanzu kenan.
Yawwa, tun a yanzu ba. Domin yawanci sharaɗin da za a zo da su ɗin nan za su kawo a'a ga shi za su yarda amma ba za su aikata.
Eh, to yanzu ai abin da kun dai ji abin da ya faɗa ko cewa tun yanzu duk wanda yake son mu yadda da shi, to in yana mulki ya nuna mana cewa to ga abin da ya yi na dawo da tallafin mai. Muka musan gwamnati ba abin da suka yi gaskiya. Ai ba bai fi sati ɗaya da ya wuce ba suka ce su suna goyon bayan zai tallafi. Sati ɗaya ya wuce ba ku ji ba gwamnan Gombe ba ya faɗa ba, ina faɗa satin da ya wuce yanzu yana cewa su tallafin man nan daidai ne, abin da aka yi dole ne, caye ma dole ne a yi shi ma. Ba haka kenan, kuma yana magana ne da yawun gwamnoni, ba wai ra'ayin kansa ba ne. Saboda haka mu kan mun fi da tsammanin cewa wayannan gwamnoni za su kawo mana batun zai tallafin mai, mun fi da tsammani. Amma kamar yadda ka faɗa, ya kamata cewa kafin ma su zo, amma tunda in mutum bai zo ba kan ba ka ce masa ga abin da zai ba. Ina ganin in sun zo din don za su zo. Ba suna tsalla-tsalla ba daga wannan jami'a su koma wancan jami'a, daga wannan, duk suna da mukami suke nema. Duk suna yin haka don mukami, ba wai don su kyautata rayuwar ku ba ba. A ba ruwan su. Su ina su samu wani wajen da za su yi takara mai kyau a samu mukami. Duk wannan tsalla-tsalla da suke daga wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya, daga mai ci daga zuwa mara ci, duk wannan ba suna yi don mu ba ne. A'a, don kansu ne kawai. Saboda haka in sun gama tsalla-tsallan za su zo wajen mu, za su zo su nemi ƙuri'un mu. To in suka zo ne shine kuma dole mu zauna da mu kafa wannan sharaɗi, mu ga waɗanda matakai za mu ɗauka tabbatar da ganin cewa mutum ya tabbatar cewa zai yi mana wannan abin da muke buƙata na dawo tallafin mai. In kuma bai yi ba, me za mu yi a kai? An gane ko? Dole ne mu za mu yi wannan. In ma za mu sashi ya rantse ne wa da Qur'ani, sai mu sashi ya rantse da Qur'ani, ya yi alwala ya rantse.
Magana
Magana ta biyu, magana me?
masu masu iddiyayin suna da wanda suke ƙoƙarin cewa za su yi kamar gyara wa hadisi.
Masu iddiyayin sunna, masu ikirarin sunna, wanda suke ganin cewa za su iya gyara ga hadisi ko ma'ana hadisi, yawancinsu
Yawancin su kwana Allah yana daɗa bayyanar da su su ɗin mutanen banza ne.
Allah ya nuna cewa su mutanen banza ne. Eh,
Game da irin akwai wanda ya yi magana a baya da wanda yake magana game da wannan hadisin har yake zagi yake a shafin nan.
akwai wani magana baya. Eh,
Sai ga shi yau ne an kwanan nan ya kai matakin cewa yanzu yana iya zama da ɗan drama yana hira da su.
to ka gani? Ka gani? Eh, tunda yake manzo Allah kama dole kowa ga wayan drama ba. Ga manzo Allah ya faɗi abu, sahabbai ba su ce abin da ya faɗan nan ba daidai ba, tabi'ai ba su faɗa ba. A in ma duka ba wanda ya faɗa, kai za ka zo ka ce kai wani abin da aka faɗa akwai matsala, akwai mushkila a ciki. Fahimtar ka. Ai kaga wannan kuma wai sai ka ce wai na mutane suna kiran su Ahlus sunna. Ahlus sunna, kana kin sunna ka ce Ahlus sunna, kana mata fassara, domin ya daga cikin alamar kin sunna shine kai mata fassaran da magabata ba su yi mata ba. Inda kana son sunna to za ka bi ba wanda ya fi fahimtar sunna kamar sahabbai. To me yasa ba ka za ka me fahimtar su ba? Kaga duk wanda ya bi wata fahimta daban, haka kenan ba ya girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ya girmama sahabbai, kuma bai bi umarnin Allah da manzansa game da ɗaukar fahimtar sahabbai ba. An fahimta ko? Saboda haka dole ne dama ai manzon Allah abin nan Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce fal hadharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wannan abin da ake tsoro kenan, duk wanda ya kauce wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yake da ita, sai ya gamu da musiba irin wanda kake faɗa yanzu. Ba musiba da tabi a ce kai yanzu kai mutanen abokan zamanka da abokan hiranka, abokan jayayyarka su da ashiraran mutane. Yan fim. A ce baka da waɗansu abokan jayayya suna kai hoto ka baza duniya da su. Ai ka samu, ka gamu da musiba. Ka gamu da musiba. Kuma sakamakon me? Sakamakon kin gaskiya ne, ba wani abu ba. Allah tsare mu. Na'am, wa alaikum salam. Eh. Shi wannan malamin da ya so ya kawo gyara ga wani hadisi, ya sa ra'ayinsa a ciki. Mafi munin jarabawan da ya samu shine Suna interview ba wani hijabi ba komai. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ai shine dama musiba ce, irin musibar da ake tsoro kenan mutum zai fada, duk wanda yake gaskiya zai fada musiba. Na Malam Abdullahi. Alaikum salam. Amin amin.
Maganar da kake dangane da subsidy,
Magana game da subsidy, tallafin mai.
in muka ɗan koma baya kaɗan,
Muka koma baya kaɗan.
99,
99,
'yan siyasa kiman malamai ne.
ɗan siyasa Suna ganin kiman malamai.
Yau malamai su suke turuwa suke zuwa wajen 'yan siyasa.
Yau malamai su suke
Sun riga sun sayi ƙungiyoyin nan. Da 'yan siyasa in sun zo gari, mutane suke nema su yarda da su. Yanzu ba 'yan siyasa da wasu ƙungiyoyi su yarda da su. Saboda ƙungiyoyin har yanzu akwai jahilci a mutanenmu na arewa. Duk malam wani ne ya faɗa, ko da gaskiya ne ko daidai ne ko ba daidai ba, zai bi maganarsa ne. Kai yanzu da kake ta ƙoƙari sai ka wayar da mutane da Wallahi ƙarshen ta za ka ƙoƙari ƙungiyoyin nan su za su sai da al'umma arewa kwata kwata.
Kai, eh.
Tunda yanzu ɗan siyasan ba su damu da zuwa wajen mutane ba. Sun fi damuwa da zuwa wajen ƙungiyoyi. Za su ci abinci tare, za su zauna ya an karkara magana ya kaji malami ya fito ya ce, ka san me muka je muka faɗa? Don kai wakilin mu ne, ka fito ka faɗa abin da ka je ka faɗa.
Kaje ka faɗa ɗin ba, eh. Ai matsalan ƙungiya kenan. Ƙungiyoyin nan ba, ai kwanakin ba mun yi bayani cewa ƙungiyoyin nan suna zamanto wani tool da waɗansu suke amfani da su wajen cutar da jama'a. Don saboda in ka samu ƙungiya, mutane su ɗauka cewa ƙungiya tana da jama'a da yawa a ƙarƙashinta. Saboda haka tunda tana da jama'a da yawa, an bi ta kan shugabanni an samu kansu, shikenan, suna ta ƙare. To kuma amma dai mu zama wayayyu, mu zama wayayyu. Dai yanzu ita ƙungiyar kanta dai tana nan ne haka. Shugabannin suna nan da yake suna samun kuɗaɗe, gwamnati tana ba su kuɗaɗe, hukumomi suna ba su kuɗaɗe, ƙungiyoyi na duniya suna ba su kuɗaɗe, suna cikin walwala. Ko saboda haka, amma da yawa daga cikinsu wallahi ba su da jama'a. A addinance dai kan ba su da jama'a da yawa daga cikinsu. Don saboda ba sa ɗaukan fatawoyin su, mutane da yawa yanzu ba sa ɗaukan fatawoyin shugabannin ƙungiya. A'a, suna ɗaukan fatawoyi ne na gaskiya wanda fito daga malamai na gaskiya, malamai na Allah. To haka ana samun ci gaba. To insha Allah idan aka ci gaba da haka, wannan ƙungiyar za su zo su zama irrelevant, ba su da wani wutar rawar gani da suke takawa tsakanin al'umma. To idan muka kai ga haka kuma insha Allah mun kuɓuta, domin shi kansa addinin nan wallahi bai samu damar ci gaba yadda ya kamata ba matuƙar ka ƙungiyoyin nan. Domin suna zama kamar saddu da ci gaban addini. Sun hana mutane fahimtar addini. Sun hana mutane ci gaba. Kuma sai a ce sai ƙungiya, sai ƙungiya. Alhali ba san da ƙungiyar nan ƙungiyar ba, ba san ta ita, musulunci bai san da ita ba. An kirkiro abu an nuna kuma ta ya fi ma musulunci muhimmanci. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Na malam. Time ba yayi, lokaci ba yayi. Kai haƙuri,
Siyasa na Najeriya.
Siyasa. To minti ɗaya, kai minti ɗaya, lokaci yayi shi ne ban lura ba.
Ni a fahimta na, tunda an ce a cikin shika-shikanta
A fahimtar ka. Shika-shikan siyasa?
Akwai babu ruwanta da
Eh, dimokuraɗiyya.
Ya kamata su kuma malaman addini za su shiga su ce siyasa akwai addini a cikin su fito mu zaɓe su, to sai su noke.
Malaman addini. Eh.
Wannan gaskiya ba za a taɓa samun canji. Idan na karɓi labari ba za a taɓa samun canji ba idan malamai fito takara siyasa.
To ai daidai, ai yanzu 'yan siyasa, na gane, 'yan malaman ya yanzu sun zama 'yan siyasa. Ko ba zama 'yan siyasa ba? Yanzu malaman tare ake da su, tare ake ci da su, tare ake kuma da su. Duk abin da aka ɗauko aka sato su ba na ba su rabon su ba, shi kenan ba. Za su yi magana. Za su yi magana, ba su fito ba.
Hujja na shi ne Allah ya ce inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Ƙwarai da gaske. Kai ka fahimci wannan, amma su ai ba da wasu da wannan abu, insha Allah.
Ce na yi fafa
Eh.
rayuwar mu gaba ɗaya musulunci.
Allah sa haka. Allah ya taimake mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، معنى محمد رسول الله هو الإيمان بأنه مرسل من عند الله، فنصدقه فيما أخبر، ونطيعه فيما أمر، ونترك ما نهى عنه وزجر، ونعبد الله بما شرع. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، فإنما أنا عبد، فقولوا عبد الله ورسوله. والإطراء هو الزيادة والمبالغة في المدح، فلا ندعوه من دون الله كما فعلت النصارى في عيسى ابن مريم ووقعوا في الشرك. وعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقول محمد عبد الله ورسوله، وعدم دعاء غيره ولو كان رسولا أو وليا أو مقربا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم نفسه يقول ويدعو إذا نزل به هم أو غم: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أقول قولي هذا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، إن الله تبارك وتعالى أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، نكتفي بالصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم لأن الوقت ضيق جدا ولا يمكننا أن نستمر. كما وعدنا سنصلي، لا نجاوز الساعة الواحدة في هذه اللحظة إن شاء الله. إن شاء الله سنكتفي بهذا، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا باتباع سنن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في أقوالنا وأفعالنا وأعمالنا واعتقاداتنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.